Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma shugaban hukumar Hisba, da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah.
Muna ayyuka ne kan ofishin Karota, to shine muka ce bari mu zo mu ji daga bakin hukumar Hisba, saboda an samu nasarar kama barasa, wato giya kenan. To shine muka ce bari mu zo daga wajen ku, za mu fi samun asalin gaskiyar maganar yadda take.
To alhamdulillah, bayan godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa dama da ya ba wannan hukuma ta Hisba take gudanar da aikinta cikin nasara. Daga cikin manyan ayyukan Hisba dama umarni ne da kyakkyawa da hani da mummuna. Cikin hani da mummunan nan ko mun yi nasara, alhamdulillah, an kakkaɓe ƙwaya da yawa da ake sha, mun kama ƙwaya, mun kama wiwi, mun ka haƙo da iblis an kama. Banda kuma giya tana nan jingim an kama ta yanzu haka hedikwatan nan cike take. In kun je su to da shi Dr. Mujahid zai nuna maka irin giyar da aka yi nasarar kamawa. An cika sito na nan, an cika na local governments kullum, ko yanzu nan ma aka kama trailer guda na giya. So an samu ƙarancin yanzu wato ta'amuli da hada-hada da zirga-zirga na kayan maye a wannan jiha sakamakon ƙarfafa mana gwiwa da mai girma gwamna yake. Kuma alhamdulillah, hukumar Karota sun ba mu gudunmawa sosai, domin suka zo yin cikin mota suka tara akwai giya a ciki, nan da nan suke sanar da hukumar Hisba. Kuma yanzu haka ma wannan trailer da aka kama, tare da haɗin gwiwar ita hukumar Karota aka yi wannan nasarar kama wannan giya. So da haka hukumomin nan sun samu fahimtar juna, ana yin aiki tare. Muna aiki da NDLEA, muna yin aiki da NAPTIP, muna yin aiki da Karota, muna yin aiki da police, muna yin aiki da hukumar shige da fice, muna aiki da hukumar custom. Duk wata hukuma yanzu mun yi ƙoƙari mun yi desk officer tsakaninmu da su, ana samun fahimtar juna kuma ana yin nasara. In aiki ya shafe su mu kai musu, in ya shafe su su kawo mana. Saboda haka duk wannan kuma nasara Allah ya ba mu ita ne ƙarƙashin wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf. Da haka muna masa addu'a Allah ya bashi nasara, ya tsare shi daga dukkan abin ƙi, ya kuma taimaki wannan gwamnati tasa, ya mata albarka, ya kuma ƙara masa mashawarta na ƙwarai domin a ci gaba da waɗannan ayyuka na alkhairi. Wassalamu alaikum.